Barkanmu da warhaka, barkanmu da zuwa ajin koyon Turanci. Da fatan kowa na nan cikin ƙoshin lafiya. Duk da na kasancewa ba na jin daɗi sosai, amma abu ne wanda yau da gobe kuma na sa a raina zan yi. To insha Allah ina so in kawo mana wani words kuma mana bayani da ma'anarsu da yadda ake amfani da su. Yana da kyau mutum ya tsaya daga farkon bidiyon nan har ƙarshen shi domin amfana da abin da za mu koya. Wannan abun kaman aji ne, kullum muna kawowa, muna kawowa. To da haka haka zai gani ana bin. Akwai mutane da suka mun magana comment na da yawa, ban samu na duba ba. Ku yi haƙuri. Insha Allah in na natsu zan samu duba. Yau ma kwata-kwata ban samu na shiga WhatsApp don duba mutane ba. Su ma su yi haƙuri saboda ba na jin daɗi gaskiya. Ba na jin daɗi ne kawai haka kawai kwana biyu ina buƙatar huta. Amma insha Allah I will resume. So a yau bidiyon mu za mu yi magana akan akwai wannan word ɗin da muke yawan amfani da shi wanda ake kiran shi engage. Akwai wanda ana sa engaged mai ed a ƙarshe. So let me use this one. Engage, engage, engage kamar yadda muke magana. Engage a wani gefen ana kiran shi ko a ce mishi da Hausa za mu ce kawai tsunduma. Tsunduma. Kamar ka tsunduma cikin wani abu. So a lokacin da ka tsunduma kana yin abun, za a ce ka engaging da wannan abun. Kun gane? Misali kamar kun tsunduma cikin wani hira da ɗan uwanka ko abokinka ko budurwanka. Idan za ka yi magana, idan za a tambaye ka a ce, "Where is Idris?" Ya ce, "He was engaged in conversation with his girlfriend." Ya kasance ya tsunduma cikin hira da waye? Da girlfriend nashi ko kuma da budurwansa. So in this case, misali zan ce he was engaged. Kun gane? In a conversation with his girlfriend. Kun gani, as simple as that. So wannan engage ɗin yana nufin ka tsunduma cikin wani abu. Misali, majority za ka samu muna amfani da engage a kamar yanzu za ka ce maki akwai gurin da za ka samu marital status, a tambaye mutum shin me yake yanzu, ya yi aure ko bai kai, single ne ko marriage ko engaged. To mutane su ce engaged. Engaged a nan muna nufin wato ka tsunduma ko kuma kin tsunduma cikin wani yanayi kenan. That's mean akwai wanda ya kamar an kama an yi alkawari ko. So muna ɗaukan wannan shi ma matsayin engaged. Kun gane? So engaged a nan yana nufin ko a Facebook ne ko something like that, in ka da ka duba marital status na mutane za ga wani engaged, wato ba ta yi auren ba dai, amma ana sa ran saboda already ta riga ta samu wanda da ya auren ko shi ya engage, that's mean ya samu matan da zai aura. So in this case kun ga ya tsunduma ciki. A wani guri shiga, ka shiga ciki already. Za ka iya amfani da engage a matsayin shiga. So ka shiga cikin wani hali, kun gane ai. So in this case abin da muka amfani da shi ne tsunduma. So engage tana nufin ka tsunduma cikin me, sai ku faɗa irin abin da ka tsunduma. Za ka iya cewa ma abokinka yanzu, "I am engaged in a deep conversation with my wife," matanka, with my girlfriend, with my mom, whatever. Duk dai za ku iya amfani da shi. Kun gane? So in this case engage is me yana nufin mene? Tsunduma. So wannan shine abin da za mu koya a da farko. Sannan na biyu muna da me? Kowane words da muke kawowa muna bayanin su. Ina so ku dinga amfani da su. Muna da wannan ob, O B T A I N, obtain, obtained. Obtain yana nufin me? Samu. Kun gane? I obtain some books from the bookshops. Kun gane? Na samu wasu littattafai a me? A bookshops. Kun gane? Ko kuma I obtain a degree in philosophy. Na samu digiri a philosophy. Kun gane? So obtain yana nufin me da Hausa? Samu kawai.
Misali shine na ce I obtain some books from, kawai from the bookshop. Full stop. I obtain some books from the bookshop. Wato na samu wasu littafi. Wannan shine what namu, target namu kenan. So na samu wasu littafi a daga bookshop. Ya danganta da koma wani kalar littafi, littafin rubutu ne, littafin karatu ne, da dai whatever. So ko kuma I obtained some newspaper from this guy ko kuma from the shop, whatever za ka yi using nashi. A nan ne ko obtain yana nufin samu, samu koma menene za ka yi amfani da obtain. Obtain yana nufin me? Samu. Mu buɗe tsakiyar kwakwalwar mu kawai mu wurga shi a ciki, sai mu manta mu je mu sha shayi kawai. Insha Allah muka yi amfani da shi. Za ka yi tambaya, what do you obtain from the market? Menene ka samu a kasuwa? Kun gane? Za ku iya using question ku yi tambaya da obtain ɗin nan. So in this case mun yi amfani da shi ne wajen nuna muku ainihin shi mene obtain ɗin. Wannan shine abin da za mu koya a wannan bidiyo ɗin. Saboda haka ina so wanda suke so shiga makarantar mu za su mun magana a WhatsApp, insha Allah zan yi ƙoƙari in reply ko da zuwa gobe ne. So kuma yana da kyau idan kai tsoho ne a wannan, sabo ne a wannan abun nan channel ɗin, yana da kyau mutum ya danna mana alaman like kuma ya yi follow. Saboda duk lokacin da na releasing video na irin wannan lokacin dama na fi releasing yanzu zai gani. Ni ne naku Idris, sai mu haɗu a video na gaba.